أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلله فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن نبينا وعظيمنا محمدا عبده ورسوله. Okay. أما بعد، يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا، يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. وقال النبي صلى الله عليه وسلم فيما رواه أبو هريرة رضي الله عنه أنه قال: كان النبي صلى الله عليه وسلم يبشر أصحابه عليه الصلاة والسلام بقدوم شهر رمضان ويقول: إنه قد جاءكم شهر رمضان، شهر مبارك، كتب الله عليكم صيامه، فيه تفتح أبواب الجنة وتغلق أبواب الجحيم وتغل فيه الشياطين، وفيه ليلة خير من 1000 شهر، فمن حرم خيرها فقد حرم. رواه أحمد والنسائي. وروى البيهقي أيضا في شعب الإيمان عن عائشة رضي الله عنها أن النبي صلى الله عليه وسلم قال: قراءة القرآن في الصلاة أفضل من قراءة القرآن في غير الصلاة، وقراءة القرآن من غير الصلاة أفضل من تسبيح وتحميد وتمجيد وتكبير، والتسبيح والتمجيد والتحميد والتكبير أفضل من صدقة، والصدقة أفضل من صوم، والصوم جنة من النار، أو كما قال عليه الصلاة والسلام. Bayan haka, ‘yan uwa masu karamci, masu albarka, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ina muku sallama ta addinin Musulunci, ita ce wacce muka gabatar. Kuma barkanmu da saduwa a cikin wannan lokaci a cikin wannan masallaci na Ali ibn Abi Talib radiyallahu anhu a wannan yammaci, ko kuma mu ce a cikin wannan dare na Asabar. Nawa ga wata? 21? To, 21 ga watan Rajab, hijiran Annabi sallallahu alaihi wasallam 1445, wanda ya zo daidai da nawa ga watan uku? 2 ga watan uku, miladiya 2025 ko da huɗu. طيب, ayyan kan, maudu'inmu ko mu ce adireshin zamanmu shine maraba da watan Ramadan da shirye-shirye na fuskantansa watan Ramadan, kamar da hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo ya mana wannan bishara, falala na azumi da fikiyat da suke tattare da azumi, wanda ya kamata a ce kafin a kama Ramadan din, kowane mutum wanda Ramadan din ya kama shi ya zama na ya san wayannan hukunce-hukunce, Idan Ramadana ta zo, Allah ya sa muna cikin masu rai, idan matsala ta same shi zai iya warware da kansa. Mafi yawa cikin watan Ramadan za ka ji fatawowi na mutane da kuma malamai da suke ba da fatawa, sai ka ji fatawar da ya kamata ta gabashi Ramadan ne. Wani sai ya yi azumi biyu, uku, huɗu, sai yana tambayan da yake tambayar kuma tana da alaƙa da ranar farko. To shi yasa muka ga da yake akwai masu himma, Allah saka malamai da alkhairi da suke ɗauka wannan ɗawainiya, muka ga ya fi cancanta mu fuskantar da wannan zaman namu abin da ya shafi fikihu na azumi, mas'aloli na fikihu wanda ɗan adam zai buƙata. Falala ana yi, akwai wasu malamai kowane rana idan ya zo zaman tafsiri sai ya kawo hadisi sabo fil na falalar Ramadan a cikin kwana 29 ko kwana 30, duka sai ya yi saboda yalwan hadisan falala. Kamar da muka faɗa na farko, hadisin farko wanda Imam Ahmad ya ruwaice shi a cikin Musnad, hadisin Abu Huraira a cikin Musnad Abi Huraira. Haka dalika Imamun Nasa'i a cikin Sunan Al-Kubra ya ruwaice hadisin shi ma ta kan Abu Huraira, Allah gara mishi yadda, ya ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya tara sahabbai yana musu albishir da shigowar Ramadan. Ya ce musu, ya ku mutane, ga wata na Ramadana ya tinƙaro, wata mai albarka. Wannan kadai ya ishi Ramadana falala. Ya ce annabin Allah ne ya ce abu ne, ko Allah ya ce abu mai albarka, ko kuma annabin Allah ya ce abu mai albarka ne. Duk rayuwar ɗan adam, duniya da lahira, abin da yake nema albarka ne. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce innahu shahrun mubarak, wata ne mai albarka. Tunda wata ne mai albarka kenan, wanda ya fuskanci watan ya shirya masa, ya shiga sharuɗansa, zai samu mai kenan, zai samu albarka. Saboda haka kowannen mu ya shirya, ya zama cikin shirinsa, ya kintsa, zai samu albarka a cikin watan Ramadan. Allah ka ba mu arzikin samu, ka nuna mana lokacin, kuma ka ba mu iko yin sa yadda ka shar'anta bisa karantarwan annabinka sallallahu alaihi wasallam. Ya ce Allah ya wajabta azumin watan a cikin ku, wato ana nufin wayanda suka zama mukallafai, wanda sun kai a shekaru da za su yi azumi. Malamai mafi rinjaye abin da suka bayar na shekaru ya talifu bi ikhtilafi al-ashkhas ne, balagan mutane sabawa take da sabawan mutane, amma dai sun tafi kan shekara 17. Wannan wata mararraba ce wacce take raba tsakanin baligi da wanda bai balaga ba, don ya fita sinu tamyiz a shekara 17. To wasu ka ce idan yana da gaba mai kauri ko kuma wasu alamu suka bayyana gare shi kafin shekarun, to azumi ya kama shi. Misali, ya yi mafarki, in namiji ne mafarkin saduwa da mace, maniyinsa ya fita. In mace ce ta yi jini, duk da wasu suna da maganganu da yawa akan maganar jini, ba za mu bi tafasil na masu zurfi akan malaman fiqh akan sabanin su na masu ɗaukan azumi. Za mu tafi alhaddul adna da suka ce shekara 17. Shekara 16 zai kai ya yi azumi, amma wanda zai kai ba a wuce wurin, mafi rinjayen malamai sun tafi kan shekara 17 ne. Allahu alam. Za a buɗe ƙofofin aljanna, abin da annabi yake musu albishir kenan. Ƙofofin aljanna majazan, buɗe ƙofofin aljanna wato ayyukan alkhairi idan aka yi su a lokacin za su zo ne kai tsaye, babu shamaki, za su shiga. Shigarsu shine yake cancantar da bawa shiga aljanna. Allah ka samu cikin masu shiga aljanna. Kuma ana kulle ƙofofin jahannama, a kama shaitanu a kulle. Wannan duka cikin alkhairan da ake da su ne a cikin watan Ramadan. To wasu suka ce to an kama shaitanu an kulle, amma za ga aikin shaidanci kuma na yi. To su waye? Ka ce a ai daman shaidan mai bashi masauki a ɗan adam shine zuciya. Zuciya in ta yi kyau, shaidan bai da rinjaye akan wannan zuciyar. Idan zuciya ba ta kyau ba, shaidan zai samu Wurin zama mai masaukinsa shine zuciyanka. To akwai abun da zuciyar annafsul ammaratu bisu za ta yi, wanda shaidan din yana daure, amma rai kuma zai jaka cikin aikata wayannan abubuwa. Wasu suka ce a'a, ma'anarsa kangararru, domin akwai hadisan da suka zo hadisan da suka nuna marada ne kangararru. Wato idan aka ce an kama kangararru, to akwai wayanda ba kangararru ba suna nan, su ma za su dan taba aikin su kenan cikin Ramadan ne. Ayyan kan Imam Nawawi ya kawo shi a cikin sharhin Muslim da Imam Nasa'i a kan sharhanta wannan hadisi na cewa an daure shaidanu, amma ga wasu ayyukan asha kuma suna faruwa. Wasu ka ce a'a, idan aka daure su da rana, da daddare idan mutane suka buɗe baki, wayannan ƙananun da aka gani ba su da tasiri, ga sha'awa, ga cin ababen da suke tada sha'awa, sai su haɗu, sai rai ya jagoranta wajen aikata ta'asa. Dukkansu muna neman tsarin Allah da ya tsare mu da wayannan abubuwa. Sai hadisi na biyu kafin wannan, tun dama su ne hadisan da muka zaɓa na falalan watan Ramadan da falalan ma azumi gaba ɗaya. Ɗaya hadisin nan bai ce kadai sai azumin Ramadan ba, wanda za mu karanta shi yanzu, bai ce falalar sai ta kasance kan Ramadan ba, yana nan kan kowane azumi da mutum zai, wato zai zama azumi bi sifatin amma, ya zama na Ramadan kuma bi sifatin khassa. An ce gama garin azumi, to kowanne ma zai samu wannan falalan, amma an asalinsa akan nafila ne, wato na farilla a matsayinsa babba ne zai shiga wannan maudu'i na wannan hadisi, cewa karatun Alkur'ani da mutum zai yi shi cikin sallah, yayin da mutum yake yin nafilfili yana karatun Qur'ani, ko yake sallan farilla yana karatun Qur'ani, to falalarsa ta fi kana zaune da alwala kana yin karatun Alkur'ani. To idan ko azumi kake yi cikin Ramadan, to falalar ta fi. Mulla Ali Alqari wani malamin hadisi ne, ba za mu ce mu'asiri ba ne, da yake ya rasu amma bai jima ba sosai, bai kai shekara 50 da rasuwarsa ba. Wani malamin Indiya ne, amma mashhurin malami ne a cikin malaman hadisi. Mulla Ali Alqari ya ce idan mutum ya yi azumi sai ya karanta Alkur'ani da alwala cikin sallah, to kowane harafi ɗaya ana ba shi lada 100 ne, kowane harafi ɗaya. Wannan ko mudhammatan kace ko Fir'auna wa Samud, in ka dubi manoninsa, amma da yake Alkur'ani ne, sai ka ɗauki harufan Fir'auna wa Samud, kowane a cikin Fir'auna wayannan harufa guda biyar ko huɗu, duka kowanne ɗaya yana da lada 100, ka tashi da nawa? To kaga ba ƙaramin alkhairi ba ne, kawai da yake ba canjin ba kuɗi aka canza shi ba. Da za a ce yanzu mutum ya yi sauka ɗaya a cikin Ramadan, sai aka yi wani banki, sai a ce to bankin su biya ka gwargwadon da hauhawan canji na ran nan na azumi, ya kake tsammani a cikin Ramadan? Da za ka samu masu zuwa kasuwa a cikin Ramadan? Amma da yake lada ne ba kuɗi ba ne. Harafi ɗaya fa, da hadisin Abu Musa yake cewa la aqulu alif lam mim harf, walakin alif harf lam harf mim harf. Kenan ka ce alam, baka ce tara ba ma tukunna, kana da nawa kenan a ɗari ɗari? 300. Anya. To amma da ke lada ne, dan adam baya ganin sa, na bara ma bai ga komai ba, na bariya ma bai ga komai ba, sai dai ƙarfin imani bana sai ci gaba dai kawai. Amma dai ba don wai rakba ba ce a cikin ransa, sai dai tsammani da imani. To Allah ka ba mu ikon gaskata hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Yace to karatun Qur'ani cikin sallah ya fi wanda aka yi shi ba cikin sallah ba. Karatun Qur'ani da aka yi shi ba cikin sallah ba, shi kuma ya fi zikiri. Afdalu min tasbihin wa tahmidi wa tamjid. Mai karatun Qur'ani haka yana zaune, ana kuma yana zaune, subhanallah walhamdulillah, to mai karatun Qur'ani ya fi shi. Mun ji wannan? Tayyib. Mai tasbihi da tahmidi da tamjidi yana zaune yana yi, wani kuma yana raba mutane kuɗi, to wanda yake raba kuɗin ya fi. Ba ku ce komai ba. Na? Ya fi shi, mai raba kuɗi ya fi shi. Me yasa ya fi shi?
Wannan bukatarsa shi kadai ne, zikirin da yake yi bai amfani kowa ba in ban da kansa, ko ba haka ba? Mai raba kuɗi kuma ya amfani kansa, ya amfani mutane. Sai dai akwai istisna'i, ina ya samu kuɗi ko? Domin hadisin ɗayanku ba zai ɗaga ƙafansa ba ranar tashin kiyama a ce an sallame shi gaban Allah hatta yus'ala an arba'i. Za a tambaye ka da a cikin abin da za a tambaya, wa yus'ala an malihi min aina iktasabahu wa fima anfaqa, ina ka samu, ina ka batar. Shine kadai zai kawo wannan iskaliyat da za a sa ciki. In ba don haka ba, taimakon mutane babu abun da yake tare da shi a wajen daraja, in dai na nafila ake magana. To shi kuwa taimakon mutane, azumi shine na ƙarshe a wannan darajar hadisin Baihaqi. Sai yana cita azumi kuma zikirin ya fi shi ko azumi nafila. Sai ce to azumi ƙaramin cikin summa, abin da hadisi ya nuna shi kariya ne daga wutan jahannama. Ka duba abin da aka jero sama: karatun Qur'ani cikin sallah, ba cikin sallah ba, tasbihi, tahmidi, raba abin nan, infaqi, ciyarwa, azumi. Azumi na ƙarshen fa, to a wanda yake a darajansa na ƙarshen shine junnatun minan nar. Shine mai sharhanta ya ce unzuru ila hadhihi almaratibi alkhamsa, ya ce ku duba darajojin nan na ƙasan fa shi zai raba ka da wuta, to sauran na saman kuma ya za su mani za su daga ma daraja ne cikin aljanna. Allah ka ba mu iko yi. Iyakan abin da muka zaba a hadisan kwadaitarwa akan azumi. Na farko, annabi ya ce wata ne mai albarka, an wajabta azumi, ana buɗe ƙofofin sama, ana kulle ƙofofin wutan jahannama. Saboda hadisin ya bangi alkhairi akbil, da Ramadan ya fuskanto, annabi ya ce to ina masu neman alkhairi, lokaci yayi, ku zo. Ina masu sharri, neman sharri, ku dakata, ku kame, yanzu ba lokacinsa ba ne. Manzo Allah ya ce wanda aka haramta masa samun yin azumi, to an haramta masa dukkan alkhairi na wannan shekara. Shi yasa wasu hadisai suka nuna idan mutum ya rasa azumi yini ɗaya na Ramadan bisa laruri fa, bai da lafiya, mace ce tana da al'ada, jinin al'ada ko jinin haihuwa, sai ba su yi azumin ba, ko matafiyi ko marasa lafiya, wayannan su ne uzuran da suke hana a yi azumi, sai ka ajiye azumi. To da za ka zo ka yi azumin shekara guda, to darajanka kan ba zai kai wanda ya cikin Ramadana ba, domin ai ba za ka biya Ramadanan cikin Ramadana ba. Misali, an tsere ma ranar farko, sai ka biya shi kafin a gama? Ai ba zai yi ba, sai dai ka bari in an fita cikin Shawwal sai ka biya. To Shawwal matsayinsa ibada ba zai kai Ramadan ba. Da za ka haɗa Shawwal, Zulqada, Zulhajji har ka zagaya kan wani Ramadan, to ba za su iya ɗaukan falalar da Ramadana yini da yake da shi ba. Saboda haka suke cewa ba ƙaramin asara ba ne mutum zai yi in ya ajiye, sai dai bisa laruri wanda za mu ambata idan lokaci ya ba mu dama. Hada fikihiyatu Ramadan, fikihiyat na Ramadan. Mata ya juzul fitru lil marid? Mata sai ya ga maras lafiya, sai ya ga sara kiris ya mutu sannan zai ajiye azumi? Na kamar da fahimtan wasu ne mutashaddidai, sai mutum ya ga kamar zai mutu. A musulunci bai sharɗanta wannan ba. Shi mai littafi, wani mutum Libya ne ya tattara wannan littafi, ya sa masa suna Alfikihiyat, ya sa ce Mudawwanatu Fikil Malikiyati wa Adillati. Amma sai daga baya ya ɗauki dukkan fahimtan wato jamahir na musulunci, ya ce to ɓangare kaza su a fahimtar su kaza ne, ɓangaren kaza a fahimtar su kaza ne, ɓangaren kaza a fahimtar su kaza ne. Saboda ko da matsala ta zo ta saba da yadda ka saba, to ba yadda ka fahimta ba ne kadai fahimta a cikin musulunci. Akwai wasu fahimtan kuma wanda watakila baka taba ji ba ko baka san suwaye suke kan wannan ba, amma wasu suna can suna addini da shi, kuma da shi za su haɗu da Allah, Allah kuma zai ba su aljanna bisa kyakkyawan zato. Tayyib.
A shafinsa na 149 shi ne ke gaban mata ya juzul fitru alal marid. Yaushe ne maras lafiya ya halatta gare shi ya ajiye azumi, ba shi da lafiya? Yaushe? Kar ya zama kamar abin da matasan Larabawa suke yi, shababul Arab, idan lokacin Ramadan ya zo musu da saifi, suna da auqat saifiya, lokutan irin yadda muke yanzu nan, irin yadda weather take, yana kaiwa 37 har aka yi da 40, 42. Kaga tsanani ya kai na zafi kenan. To in sun samu kansu irin wannan, sai ga masu iko cikinsu suna yin tikiti, suna tafiya ƙasashen Europe, suna tafiya ƙasashen Brazil, Southern America, suna tafiya Canada, saboda neman inda dama-dama yake na sanyi. Ko akalla sai ce rawar doktor ana marid, likita ya ce ba shi da lafiya. Likita ne ya ce ba shi da lafiya, ba shi ya ce ba shi da lafiya ba, likita ne. Don ya samu me ya kuɓuta daga yin azumi. Ku duba jama'a sha'anin Allah, in banda Allah Madaukakin Sarki ya sanya hikima ilahiya a cikin addinin Musulunci, wasu abu mu riski me dalilin da ya sa aka ɗora mana, wasu kuma ba za mu riska ba. Yanzu kamar misali, in abu ne na hankali, za mu nema kan mu sassauci, musamman mutanen Adamawa da Borno da wasu nahiyoyi irinmu kamar Garwa da Marwa, ai sai mu yi azuminmu a cikin August ko September, ko ba haka? Tun da dai azumi ne kawai a shekara za a yi guda wata ɗaya, ko ba shi kenan ba? Mu bari sai hadiri ya kan kama ko ina da ko ina, inda za ka yi azumi ba ka san ka yi azumi ba, amma ka isa ka yi. Akwai wata ɗa'ifa da ka gani ta yi, ta jajirce, ta ce za ta canza wannan, ce su kam za su yi azumi a watan August, amma za su yi. Ba hali, ba mu gane ba, Ramadan kadai Allah ya sanya wannan kiman, ba hali ka kau da shi sai Ramadan kadai. Da ba don haka ba, tuni za ka ji wasu masabobi sun canza abun mahalli, a ce za a yi azumi cikin wata wata mai abin da mai dan sauƙi sauƙi. To yaushe ne? Malam ya ce yajibul fitru alal marid idza kana yakhafu ala nafsihi bisababi sawmi halakan. Kun ji lafazin halakan? Mutumin da yake jin tsoron halaka, zai mutu. Abinda tambayar da muka yi, sai in zaka mutu na farko, wannan zai sa shi shine darajar farko wanda shi ya fara shiga cikin zukatan mutane, sai in zan mutu. In na ga abu da dan dama dama dai kawai haka zan hakura, in ma zan galabaita in galabaita, amma dai in gare. Amma mafi yawa wasu kuma abin da yasa ba sa son ajiye azumi don rashin lafiya ko tafiya, in jin dai zaka biya, to gonda kayi cikin mutane. Kun fahimta? Yayin da mutane kowa da kowa yake kai ma in an za a mutu a mutu tare, amma an zo an sha ruwa an yi sallah, kai kuma da abin ka bashin azumi, gonda ka gonda ya bar wannan ruksar kawai ya ci gaba da azumi. Aw ya khafu faqda hasatan min hawasihi. Kun ga na biyu kenan, wato mutum ya fahimci zai halaka, martaba ta farko kenan. Amma akwai wasu options din bayan wannan. Ka ji za ka rasa wani abu, ko wato raguwar ji ko gani ko gane abubuwa a cikin yanayinka, za ka kiɗime in kai azumin kafin ka kai shi sai ka galabaita, a neme ka rasa, ko ka suma. To duk wannan shari'a bata ɗora maka ba, ka ajiye azuminka sai ka samu sarari, daga baya ka mai da azuminka. Ko kuma mislu hasati sam'i aw al-basari wa ghayriha, wa dhalika liwujubi hifzin nafsi. Shi kuma me yasa suka ce ai kiyaye rai gaba yake da kiyaye addini? Domin me? Sai da rai ake yin addini. In ka je ka saulantar da rai, wa zai addini? Ka je ka kashe kanka, wa zai azumi? Ba maganar azumi. Wanda suka ganin gabatar da, domin Allah ya ce wala taqtulu anfusakum innahu kana bikum rahima. Yace wala yajuzul fitru lisahi, amma mutum haka kawai lafiya kalau, li mujarradi husulil mashaqqati min as-sawmi, don azumin nan yayi wahala yau sai ka ajiye, wannan ba a yi haka kawai saboda azumin yau ya zafi yayi yawa, na ji kishi da yawa sai in ajiye, wannan kan bai halatta ba, sai da uzuri wanda shari'a za ta karɓe shi. Aw li annahu yakhafu wuqu al-marad, ko kuma a bai rashin lafiya ba, amma dan in an ci gaba da haka zai rashin lafiya, ka bari sai ka yi rashin lafiyan tukun sai ka ajiye. Amma don shirye-shiryen zan yi rashin lafiya, to bai kai ka ajiye azumi ba. Wannan shine mas'ala, gamammiyar mas'ala. Akwai dattijai, mata masu ciki, Masu shayarwa, wannan nukɗa ce muhimmiyar gaske. Tsoho, mace mai ciki, mace mai shayarwa. Shin wayannan mutane guda ukun nan shari'a ta musu rangwame su ajiye azumi? Na'am, ta yi, kuma bisa sharuɗa. Na farko, la yajibu sawmu alal kabiri alladhi yashukku alayhi sawmu. Dottijo da in yayi azumin nan zai wahala, ga shekaru, ga wahalan azumi, abu biyu ya haɗu gare shi, aka ce to shi ba dole ba ne. Kaga kenan in ya ga dama ya ce zai yi, go ahead. In kuma ya ce ba zai yi ba, yana da wannan daman a shari'a ya ajiye azumi. Wa kadhalika almar'atu alhamilu, haka mace mai ciki, tana jin tsoron taɓa abun da yake cikin nan, ko kuma itan kanta da yake ita yanzu tana ɗauke da sinadarin da yake zuƙe abincinta, domin jariri nan da yake cikinta yana shi yana sha, amma a cikin rabonta kuma. Saboda haka ita in ta fara jin wani abu na matsala a wajen yin azuminta, shari'a ta yadda mata ta ajiye azumin, iddatu min ayyamin ukhar, daga baya ta zo ta biya azumi. Ko in ta sauke cikin da yake shi ana akwai raja'in lokaci zai zo ta sauke wannan cikin ana rai da lafiya, to shi yasa aka sa musu date. Haka kuma mace mai shayarwa, tana shayarwa, wato giza da take ɗauke da shi ma abinci da take shi, ɗan nan a ciki yake samun arzikinsa shi ma, to za ta iya azumi in ta ga za ta iya, ba abun zai taɓa ta, ba abun zai taɓa jaririnta. Amma dimo akwai abun da zai taɓa ta ko zai taɓa jaririnta, to shari'a ta ba ta dama ta ajiye sai gaba ta ci gaba da azumi. Idza kana yashqu alaiha sawmu aw takhafu ala waladiha, ga sharuɗa ne guda biyu: in azumin na ba ta wahala ko kuma tana jin tsoron yaron nan zai samu matsala, to ta ajiye azumi. Wa yajuzu laha alfitru. Me dalili? Faqad jaa fil hadisi an inna Allah ta'ala wada'a 'anil musafiri as-sawma, kaman da ayan Alqur'ani mata ishara, wa man shahida minkum shahra falyasum wa man kana minkum maridan aw ala safarin fa'iddatun min ayamin ukhra. Sai ga kuma an samu hadisi na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa inna Allah ta'ala wada'a 'anil musafiri as-sawma wa shatr as-salah. Matafi Allah ya masa rangwame akan azumi. To za mu je kan matsala, shin sai wasu ce eh, lokacin ai zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam tafiya wanda yake da jin daɗi a lokacin shine mai raƙumi ko mai doki ko mai jaki. Yanzu a jirgi ake tafiya malam, wasu ma VIP suke, ga AC cikin jirgi, a reception na airport AC, kana sauka wani wahala ne, nan da Abuja za ka tafi cikin minti 45 ka isa, na mai sai ka sha ruwa. Na'am, har yanzu kuma za ka sha ruwa in ka ga dama. In ka ga dama kuma ka yi azuminka. Wanda ya yi azumi a cikin tafiya amma ya fi alkhairi in ba uzuri, ko wa an tasumu khairul lakum in kuntum ta'lamun. Amma ajiyewa ruksa ne, wato al'azima shine yin azumi, amma ruksa tana nan, rangwame ne daga Allah ka ajiye azumi. A airport din haka ne, naji akwai AC, eh naji, in cikin minti 45 zan sauka, eh naji, amma ina so na ajiye azumi saboda ruksa. To ruksar nan kana da ita, saboda ayar bata ce akwai lokaci da zai zo nan gaba jirgin sama za a hau ban da su ba, ko akwai? Babu. To tunda babu ayan shikenan, wato annasul mutlaqu la yuqayyadu illa bi nassin akhar. Wato inda an samu wani nassi na daban da zai zo ya ce in banda wasu kaza, to shikenan sai a ware su, su banda su. Har a sallah, matsalar sallah, wanda yake ya fita ya je airport zai tafi Abuja, minti 45 zuwa 50 in ba a yi cancelling na jirgi ba, amma zai je azahar ta yi, ai zai isa lasar, ba ma fara sallah ba Abuja. Ka ce yana da dama ya yi sallan azahar da lasar a nan airport ɗin, sai ya hau jirgi ya sauka Abuja, ya je anguwansu ana sallah yana kwance. Wani ta ce mu tafi masallaci, a tintin na yi sallah tun a Yola, na yi sallah abuna. A ai to lokacin sallah lokaci bai isa ba, bai ba ce ai na yi jami'i ne. Shikenan, shari'a ba abun da za suna ta sallah kana kwance abunka. Wannan laisa alaikum fi dini min haraj, takura babu a addini, ba takura. Zaka yi wannan ko da baka yi ko sau ɗaya sai ka ɗana ka taɓa yi a rayuwanka.
Ruksa ce, ba laifi ba ne, Allah ne ya bayar, ba sata kai ba. Tayyib. Hadisin ya ce wa shatr salati yana nufin ƙasar. Wa anil hamili, kun ga ita ma hamil ta shiga kenan. Wa anil hamili, mace mai ciki, ita ma wada'a anha, shari'a ta rangonta mata. Wal mar'ati, ko kuma anil hamili awil murdi'i as-sawma aw siyama, lafazin biyu ne, ko ya wada anhum siyama ko wada anhum sawma, duk zai yi wannan lafazin ya zo.
Malam, sallan nan sai ya jira la'asar ya ɗan ja sallah.
Ba azhar ya shiga ba, shikenan magana gare zai iya yi, zai iya yi ya bari kuma sai ya je can ya yi azhar da lasar. Wannan duk yana da wannan damar wannan.
Ja azahar ba.
Eh, lokaci ne ba zai bar mu ba. Ya yi bayani a nan mai kyau wanda zai shirya wa mutum shakku akan wannan matsala. Lokaci ne kawai ba zai bar mu ba. Wa idza aftara al-marid wal mar'atu al-hamil wal murdi wajaba alaihim qada'u al-ayyam allati aftaruha. Amma cikin wayanda muka ambata guda uku, suwa da waye ne? Na farko dattijo tsoho mai shekaru, sai mace mai ciki, sai mace mai shayarwa. Ba uku ba ne? To ɗayan ba sa cikin lissafi ba ƙarshe wajen biya, domin su biyun nan damuwarsu duka tana gushewa. Mace mai ciki ma za ta haihu, mai shayarwa za ta yaye, shi kuma dattijo yaushe zai warke cutar tsufan, yaushe zai warke? To shi yasa shi da aka zo maganan a mai da azumi ba kamo sunan shi ba, saboda nasa cutar ba ta warkewa ba ce, karuwa ma za ta dinga yi. Misali in yayi wannan shekarar yana dan shekara 70 ko 80, to ka tabbata fa shekara mai zuwa 81 zai zama. To kaga shi ya kamata kenan tunda bara ma an yafe masa, bellin tana bana. Su za su biya, su tabbata mace mai ciki da mai shayarwa su za su biya. Wala yajibu alqada'u ala al-kabiri isa aftara, amma shi dottijo ba wajibi ba ne idan ya sha ruwa ya mai da azumi. Wa inna ma yundabu lahu, shi ababin mandubi ne, mustahabbi ne, in ya ga dama yayi, in bai ga dama ba ba komai. Maliki ya ce sasa wanda aka bi shi bashin azumi bai biya ba har wani azumi ya zo, ya biya azumin bayan wannan kenan ko? Misali yanzu muna cikin Sha'ban, kusan kusa kusa ƙarshen Sha'ban ne, sai mutum yana da azumin bashi a kansa sai bai yi ba, kuma azumin ya kai 15, yanzu yana da daman da zai biya duka yanzu. Kaga wannan daman ta kwashe mai. Yana yi, yana yi, ya zo saura kwana 5 Ramadan ya shiga, yanzu kuma sai a ce ya ci gaba da biya? A'a, sai dai ya bar nafilar, ya bar wancan na bara, za zama wani bashi kenan, ya zama bashi shekara 2, sai ya yi wanda ya zo yanzu, don kar shi ma ya zama bashi kuma shekara. Idan Shawwal ta zo an yi sallah, sai ya fara biya wannan. Malikiya ta sanya in ya biya sai ya biya penalty. Mene penalty? Ya azumin ya shiyar ko me haka suka ce wannan saddan lizzariya ce, toshe hanya kada mutane su dinga sakaci a irin wannan abu, wasa da addini ne. Sauran mazahibu musamman Hanafiya suka ce a'a, kawai abun da aka ce ya biya azumi, ya biya azumi, kuma ba ayyana mai lokaci ba, kafin ya mutu. Kun ji ko? Kan ya mutu ya biya. Malikiya suka ce to yaushe san zai mutu in bai biya da wuri ba? Ba kuma kun ce kan ya mutu ba, zai iya yiwuwa ya mutu gobe. In an bashi wannan damar yaushe kuma zai samu ya biya? Suka ce in mai tsawon rai ne fa. To suka ce yaushe za a gane? Suka ce dai rai ba tabbas, hannun Allah yake, mutuwarsa rayuwarsa na Allah ne. Falyubadiril insan, abinda kawai mutum zai iya gaggawa kawai ya biya bashi nan, ya fi masa sauƙi. Kada zama ya rasu a zo ana kala yan uwa su biya masa azumi. Nan ma wannan mas'ala ita ma mai rece ce. Idan mutum yana yin azumin Ramadan sai ya yi rashin lafiya, rashin lafiya da ya kai shi har ga mutuwa, to sai aka ce ya fara azumi, yayi 10, 3, 15, 20, 25 misali, sai ya rasu ko sai ya kamu da rashin lafiya. A cikin rashin lafiya ya kwana 10, 5, 3 yana kwance. To wa'annan da bai yi ba a halin rashin lafiyar nan ya kamata a biya masa su. Akwai masu wannan fahimta.
A samu wasu akwai abun da suke dogara da shi kuma na hadisi, ya samu wasu cikin family su taya shi, saboda ai Ramadan din ya same shi, sannan kuma azumin an yi shi yana da rai ko sabanin wanda haka kawai gobe za a fara azumin Ramadan sai ya mutu. Shi wannan shahida minkum shara bai same shi ba. Allah kuma ya ce sai wanda Ramadan ya same shi. Kaga shi Ramadan bai same shi ba, belle a ce ana bin sa bashi. Saboda haka babu wani wanda aka nema a cikin wansa ya masa azumi, dama ba mukallafi ba ne a wannan shekarar. Ina fata mun fahimci wannan matsalar. To ya ce wa inna ma yundabu lahu an yatasaddaqa bi muddin min qamhin ala kulli yawmin aftarahu wa laysa biwajibin. Nan ma shiyar wanda aka ce, su da suka ce mandubi ne dottijo in ya ajiye azumi cikin Ramadana don tsufa, in Shawwal ta zo ko wani wata bayan azumi zai biya. To ya ga ba zai iya biya ba, to ya shiyar, ya je sai abu nan plate na abinci. In ya sai plate kawai ya wadatar. In ya yi mudu na shinkafa ko masara ya yi. Malamai mu'asirai suka ce yanzu kama gwanda ma ya sayi abinci da za a ci yanzu yanzu nan ya fi sauƙi, ko ya ba da ƙima. Menene ƙima? Shine kuɗi. Wasu suna fifita magana ba da kuɗi ma akan magana ba da abinci. Da ka zo yanzu ana sai da shinkafa 2,000 da ɗari kaza, ka sai shinkafa ka bani mudun shinkafa haka kawai gaya haka bushashe, gwanda ka ban 2,000. A cikin 2,000 yanzu zan je in ci abinci, zan saya wa iyalina a yanzu yanzu. Amma mudun shinkafa nan ka da ake yana nemo wanda zai saya ya karya farashi ya rage min abu. Suka ce gwanda ba da kuɗi yanzu kiman tafi. Wannan akwai cikin mu'asirai da yawa da suke da wannan ra'ayi a fatwal mu'asira a yanzu, wato fatawa da ake rayuwa cikinta yanzu, ba fatwar da ba. طيب، kalmarid almuttasil maraduhu idza lam yukallifu Allah nafsan illa wus'aha. Saboda akwai wani kuma rashin lafiyansa, shi ba dattijo ba ne, maras lafiya ne, amma rashin lafiyansa nan kwata kwata baya haɗuwa da azumi, kuma matashi ne. Ya zai yi? Matashin da ya kamu da rashin lafiya, ko me sunan shi, rashin lafiyan ko me sunan shi, amma rashin lafiyan nasa baya yadda da yayi azumi. Akwai ire-iren wayannan rashin lafiyan da ba za su yadda da azumi ba. To ya za a yi? Ce to shi almaradul muttasil ne, to shi ma ciyarwan zai yi. Mai ulcer chronic misali, yanzu a Ramadan ulcer ta hana mutum azumi, kana zamani a Shawwal sai ta bashi ya azumi? Abun da yana shi azumi a Ramadan shi zai hana shi a Shawwal. In ba zai iya ba ya ciyar. Idan ya samu magani, in ya samu magani an yafe mai wanda ya wuce baya, ya zo ya ci gaba da sabo. In ka ce masa sai ya biya, in kai garaje ya ce to na yanzu ma ba zai ba. Akwai kuma wanda yake da himma ya ce zai yi, to ka bashi ya ci gaba da yi. In ya ga dama ma ya yi shi a babin nafila, a babin wajibci ba. Wannan cikin wato tawa'ifu na fuqaha suna ba da wannan fatawar. To zazzaba muke cikin littafin, ba zai yi mu dinga bin shi ba. Ina ga duk lokaci ya kawai sai ku min ishara. Za mu shiga cikin mufsidatu sawm. Me mutum zai iya bata masa azuminsa? Wannan da muhimmanci a cikin mutane, musamman musamman yan intanet, musamman yanzu a halin da ake ciki, duniyar intanet. Yana zaune cikin ɗakinsa a cikin azumi, a ce laisa lahu min sawmihi illa al-ju' wal adash, bai da azumi kwata kwata. Idan lamari ya kai shiga har wasu abai suka fita, yakan rasa azuminsa. Mai Muktasar a Malikiya yana cewa idamatun nazar, ƙurawa abu kallo, ka sa abu a gaba kai ta kallo na abun sha'awa har mazi ya zo, warware azumi yake yi. Mazi fa kadai. Amma da ya ce idamatun nazar, kaga kenan yanzu wanda ya sa talabijin a gaba yana kallon fina-finai, ko ya sa YouTube a gaba, ko Facebook a gaba, ko TikTok a gaba, yana cikin azumi, sai ya ci gaba da yi har ya kai ga maziyinsa ya fita, a zance mafi ƙarfi a Malikiya bai da wannan azumin rana.
Kun ji mun ce dai mun togace ko? Zance mafi ƙarfi a Malikiya ba shi da azumi, sai ya biya wannan azumi. Sauƙin da zai samu, ba zai kafara ba, ba kafara, azumi ɗaya zai biya. Idan ya ci gaba da yin abun har mani ya fita, masha Allah, masha Allah, me zai yi? Na'am, ya biya wannan azumin da ya lalace, ya yi azumin wata 2. Ya jawo wa kansa ta wanda ya leƙo 60 ko? Fatawan waye ne kwanaki na jiya an sa a Facebook. Ya wai me tambaya? Mutumin da ya hau kan katanga ne wai ko dutse ne, sai ya leƙo rana. Sai muftin ya ce ya leƙo 60. Dama ko an fara kira, ya ga duhun dare ne, wai shi kuma sai ya hau wani abu mai tudu, sai ya ga rana. Ka san ranar dama ai ba wai ɓata take ba, hatta tawarat bil hijabi ne. A za mu iya buɗe baki a nan Kaduna, ba su buɗe baki ba ga rana. To ina ranan? Ranan Adamawa ne dai ta ɓace ma. Gama ga ta can a Kaduna, ga ta can a Lagos, tsakanin mu ya kai kusan minti 30 ko minti 35 wani lokaci. Muna nan mun buɗe baki, su suna shan baki a riga ga suna kallon rana, ba su ce kuma 'yan Adamawa sai su kafara ba. Cewa irin haka ne sai ya leƙo. Za mu waiwaye, wannan ya shafi wayanda suke tafiya a sararin samaniya. Mutumin da ya hau jirgi a nan zai tafiya kuma ya nufi yamma. Kun fahimta? Ya bar nan lokacin shan ruwa ya yi. Ba sha fara shan ruwa ba, amma dai yana dab da a sha ruwa. Ya isa ya sha ne? Saura minti 10 ma ya isa, yana da daman sha. To sai ya nausa yamma, sai ga rana, ya zai yi? Azumi ya ƙaru kawai. Na'am. In ya yi kuskure ya ci gaba da nausawa yamma, to azuminsa ya dinga ƙaruwa kenan. Sai dai abu a cikin hikima ilahiya, yanzu ka ga ka fita nan, ka je Lagos, ka wuce Ghana, in kai ta nan ne, ka wuce abin nan ta Senegal, ka wuce har ka je Maghrib. Lokacinmu na agogo ɗaya ne. Amma wani lokaci nan muna ƙarfe 11n dare suna sallar isha. Amma agogo kam ɗaya ne. Wani abu mamaki ne. Agogo time ɗinmu ɗaya ne. Amma lokacin sallanmu, kamar dai nan Lagos ɗin, yanzu gashi nan muna nan, yanzu ƙarfe nawa ne? Yanzu. Na? 7 da 40 da nawa? 7 da 41. A Lagos ma 7 da 41 ne. Ko ba haka ba? Na'am. Amma yanzu mu za ka samu duhunmu ya fi na Lagos. Za ka samu ƙarfe 6 nan ƙarfe 6, Lagos ƙarfe 6, amma za ka samu nan rana ba rana, su kuma suna da rana. Ka gane magana yanzu kam? To ba zai hana kuma a Morocco haka ne, time ɗin ɗaya ne, amma dai akwai bambancin lokaci tsakaninmu da su. Sabanin irin su in kai gabas ka tafi nan, daga nan Sudan, zai abin fara daga Sudan, mu da su ɗaya ne, amma kana ba Sudan baya, shikenan lokaci ya canza. Za ka samu wani wurin awa 1, awa 2, ka wuce, kan ka tafi irin su Malaysia, za ka samu awa 7 tsakaninmu da su. Muna sallan asuba, suna ƙoƙarin shiga azahar, kuma yini ɗaya ne. To wannan duka hatta tawarat bil hijabi. Mai tafiya a jirgin sama wanda yake da azumi, in yana azumi ya hau ya tafi, to in yayi inda rana take tafiya, azuminsa ƙaruwa zai yi. In ya tafi nan kuma zai samu bulus ne. Domin ko bai sha ruwan ba, ba zai samu mutanen garin suna azumi ba. Ina fatan mun fahimci wannan. Wannan malamin Allah saka masa alkhairi, yayi bayani filla filla akan wannan matsalar nan. Matsala ce ko tana da ɗaurin kai sosai. Ko da baka je ba, ya kamata kana da wannan ilimin don baka san inda Allah zai kai ka ba. Kar ka ci da tsammani. Wata ran haka kawai sai ka samu kanka cikin wannan yanayin, ka rasa ya za ka yi. Wasu suna yin azumi awa 18 suke yin azumi, saboda dare yana fin, wato yini shi yake fin yawa. Wani lokacin in ta juyo sai su yi azumi awa 8. Kamar abin da ya fuskanta yanzu a Middle East, a bana abin da ya nuna su za su yi azumi kaɗan saboda yini gajere ne a wannan shekarar. Amma shekarar bara da bariya yini abu dare yana da yawa, yini yana da yawan gaske, awa kusan 18 ne. Allahu ta'ala alam.
Tayyib, muna kan mufsidatu sawmi, shine abin da ya kawo. In lokaci yayi ku daga hannu. A mufsidatu sawmi a shafi na 157, abubuwan da suke bata azumi, duk da dai mun faɗi ra'isai da abin da yake damun mu. Babban abu da yake damun mu waya. Ya kamata idan Ramadan ya zo mutum ya ji tsoron Allah, ya san babban abu yake gabansa, kar ya dafa ma son rai da ƙananan shaidanun da ba ɗaure su ba, ya ba su kafa ya dinga lalata aikin alkhairi. Aƙalla dai ai Ramadan dai sha'airullah ne, ko ba sha'airullah ba? Ba sha'ira ba min sha'airillah. Allah bai ce zalika wa man yu'azzim sha'air Allah fa inna min taqwal qulub ba. Mutum ya zama ya girmama aƙalla watan Ramadan da nisantan, saboda bangi alkhairi akbil wa bangi sharri aksir. Sharri ne da kudinka za ka sai data, ka shiga YouTube, ka shiga Facebook, ka shiga TikTok. Akwai wasu abubuwan ma nan ba su ma zo nan ba tukunna. Wasu applications din ba mu da su. To da rana kam kai Ramadan gaba ɗaya ma ya kamata mutum ya ga girman Ramadan, ya daina amfani da shi, ya girman Ramadan, saboda ya samu nitsuwa a cikin zuciyarsa yadda zai shirye shiryen shigar da takawa, ya shigar da tsoron Allah a cikin ransa, inda zai samu canji. Watakila Allah ya karɓe shi daga Ramadan din kawai ya tuba, Allah zai iya karɓansa in ya shige shi da kyakkyawan niyya. Amma yana da kyau wannan mu yi mulahaza a kansa. Shafi na nawa muka ce? Na 157. Shafin 157, abin da ya kawo shine a ta'ammud bi ikhrajil mani. Ta'ammud bi ikhrajil mani da gangan. Na'am, abin da ya fara kawowa na farko ga wanda ya manta ya sadu da iyalinsa cikin Ramadan, sai ka ce to hal maqul hada? Na'am, abu ne wanda mantaki hankali zai kama mutum ya manta ya sadu da iyali a cikin fi nahar Ramadan? Asli ba mantaki ba ne, amma su shari'a sukan tana da abu ne, wato ko da zai faru ba zai zo ya ƙure su ba. Sun tana da wannan abun da kaddara wani zai zo ya tambaye ka ya ce ma ya faru, to ga hukuncin da zaka bashi. Amma ba makuli ba ne aslan. Ko kuma wanda aka tilasta shi, aka tilasta shi ma dai abu ne wanda yake mawuyashin abu ne wanda yake da wahala ya faru a tilasta ka saduwa. Dukansu suna azumi kam da yana warwarewa akalla, ko da tilas ne ko da mantuwa ne ko ya aka yi dai azumi yana lalacewa. Sai dai suna ganin shin wanda ya tilasta shi zai kafaran ko wanda aka sa shi. Sai suka ci malaman fiqh suna da hikima, suka ce to yanzu a duba wanda aka sa shi tilas ɗin nan, akwai abun da ya amfani da shi wajen zina, wanda shi in tilas na gaske ne ba zai aiki ba. Ina fatan duk mun fahimta, ba sai mun sharhi dogo ba, ko ba haka ba? Tilas din da gaske ne ya tilasta shi ko yayi ko ya kashe shi. To kai da kake neman kwato ranka wajen kisa, yaushe kake da nishadi yi wani abu? Idan aka gano har yayi da yayi, sai ce to kafara shi zai yi, domin shi ma kenan dama da mai kamar zuwa ne aka samu aka aike shi. Haka zalika ta'ammud ikhrajul mani yabdulu sawma bi ta'ammud ikhrajil mani yakzatan bil lazzati al mu'tadi wa aw bi taqbil. Ko da kiss ne, to yayi kiss a cikin Ramadan sai mani ya fita, azumin sa ya lalace. Kar ya ce bai yi jima'i ba. Awil istimna, al istimna bil yadi aw al mubasharati ma duna al farji aw bi idamati al fikr. Wannan ɗazu muna magana akan wanda ya wato kallo, to yanzu kuma na tunani ma haka kawai ka zauna kana ta tunani, kana ta imagining, kana tunani har mani ya fita. Wani irin jaraba ne? To wannan yakan sa mutum ya kafara. Wannan ma kamata mutum ya mai da hankali a cikin Ramadana, kar ya zama an samu kuskure a kan shi. Aw nazar ila ma yashtahi, ko kuma kallon abun da zai sha'awa, zai tada sha'awa, ai ta kallo har ya fita. Lianna hadha kullu fi ma'na al-jima'i, domin yana da ma'anar jima'i ne, haisu innahu yu'addi ila ma yu'addi ilayhi al-jima'u, don abun da jima'i zai haifar shi ma zai haifar, min khuruji maniyin bi tamami shawa fa yufsidu bihi sawm, saboda haka azumi yana lalacewa da shi. Wa yalzamu bihi al-qada'u wal kaffaratu, kuma wanda ya wannan Ya shirya zai biya azumi ɗaya, sannan kuma zai kafara. Allah ka tsare. Fa in kharaja al-maniyyu min nazaratin wahidatin muta'ammida, idan ko kallo sau ɗaya yayi amma da gangan yayi shi, sai mani ya fita min gairi istidama, bai daɗe yana yi ba, bai kura malejin kallo ba, amma dai mani ya fita, yalzamu minhu alqada'u amma duna kafara. Ya kamata mu bi wannan gaban nan, akwai bambancin tsakanin idamatun nazar da kuma wato rashin idama. Ƙure kallo in ya sa mani ya fita ƙurewa, za a biya azumin, za a kafara. Idan ba ƙurewa ba ne, sau ɗaya ne sai mani ya fita, za a biya azumin amma babu kafara. Muna tare? Tayyib. Linaqsihi min suratul jima'i, domin shi ba a cike yake ba. Na biyu, ta'ammudu ikhrajul madhi, gangancin fitar da mani. Gangancin mene? Mazi. Da bambanci tsakanin mani da mazi, mun riga mun karanta shi tun a cikin Izziya, yayi mana bayani filla filla menene mazi, menene mani. Yabtulu sawmu bi ta'ammudi ikhrajil madhi bi ladhatin mu'tada, lianna ikhrajahu bi ladhatin mu'tadati marhalatun min marahil qada'i shahwa. Domin shi fitar da mazi shi ma wani zango ne na jin daɗi yayi, sai an kai wani zango na jin daɗi sannan yake fita. Allati aujaba shar'u fi tamami al-kaffara, wanda shari'a ta wajabta kafara a cika, kama fil hadisi al-jami fi nahari Ramadan. ولما كان من الإمداء يخرج بشهوة ناقصة لم يكن في الكفارة، لأن الكفارة لا تكون إلا بأمر محقق يدل عليه الدليل. To idan ko maziyi ya fita ba da jin daɗi ba fa, wancan kamar ka ce ya yi zama yana ta tunani har ya ji daɗi maziyi ya fita. To haka kawai sai ga maziyi, ba wani jin daɗi, ba wani kallo, shi kuma ba suka ce wannan ba komai. Saboda dama hanyoyin da suke fidda shi sai da idamatun nazar, sai kuma da jin daɗi ko da ƙanƙani ne. Amma in babu, to wannan kam shari'a ta yafe wa wanda ya yi shi. Allah ka gafarta mana. Wa amza ala al-fawr min ghairi an yatabi an-nazara aw tadhakkar fala yufsidu sawmahu walau ma qiyam zakari. Wannan koda ko yayi in'azi, wato koda ma qiyam zakari, lokaci yayi ma qiyam zakari, tayyib, tara minti 10, tayyib, za mu samu mu conclusion kenan. To wannan ba zai sa ya yi kafara ba, inama zai biya azumi ne ƙwaya ɗaya. Ta biya ku jama'a, maganan allura na asibiti mafi yawa za ka ji wayannan tambayoyi, dama shi muka ɗauka a ƙarshe. Abun da ya shiga cikin baki ne yake warware azumi. Abun da yake shiga ina? Baki. Azumi a baki yake? Allura a baki yake yi ne? Tayyib. Sai mutum ya zo ya yi allura, sai ya ji ɗanɗanon allura a cikin bakinsa, ba ya warware masa azumi. Wannan ba zai warware azumi ba, don ba abin da ya haɗa shi da allura ma kanta, ba a baki aka yi ta ba. Wannan abun da ya ji kuma yakan magance yunwa, yakan magance kishi ne. Ɗanɗanon da ya ji in ya tofar zai fita? Amma da in a bakinsa ya sa, in ya tofar ai zai fita. Amma akwai hukuna, akwai abu alluran da ake yi in a baki ake ɗiga wannan, kaga shi ka ai abu ne ma'i, sannan kuma na haƙiƙa ne, abu ne wanda aka ɗiga shi, allazi yasilu ila aljawfi ne, shi zai wuce har ciki. Wato abun da aka sa a dubura, abun da aka sa shi a dubura ba ya warware azumi. Mafi yawan malamai sun tafi akan abun da aka sa shi a dubura ba ya warware azumi. A wanda aka sa a hanci in ya shiga, don shi kam yana da hanyar sadarwa tsakanin su, in an sa shi a hanci ko an sa a kunne sai ya zo makogwaro, wannan yana warware azumi. Wasu malamai sun sa cikin wato ƙura, sai suka yafe wa wanda suka yi aikin surfe. Masu surfe dama aikin su aikin ƙura ne. In an ce su ƙura na warware azumin su, to kenan azumin Ramadana ya zo, kamar shari'a takan takura wasu ɓangare kenan. Sai ce kenan daga Ramadan ya zo sai su daina surfe, zai yiwu? To da me za su rayu? Da me zai samu na sahur? Da me zai samu na buɗe baki? Da me zai samu? Sai shari'a ta ce to ya daina aikin surfe. Shari'a ba ta ce wannan ba. Suka ce to masu awun, masu mudun kanwa, su ma shari'a suka ce wannan haya, wannan ƙurar da take tashi ba a girga ta cikin abubuwan da suke in ya kasance sana'arsa ce. Amma haka kawai sai mutum ya je zauna kusa da ya ta shaƙa. Ga wani karambani ne zai sa mutum ya je Kusa da su ya dinga shakan kanwa. Kace wanda ya wannan karambanin, to shi kam a caje shi, a masa barazana, in kai garaje ka ci gaba da yin wannan, za ka biya azumi ƙwaya ɗaya, don saboda ya nisanci zuwa irin wayannan wuraren tun da bai da business da wannan wurin. Kace su kam za a yafe musu. Haza za mu takaita insha Allah ta'ala a nan. Allah ya ba mu iko, akwai al'amura muhimmai da na riga na sanya su a cikin fawaid na istiqbal Ramadan. In mun samu sake wani samun wani lokaci, insha Allah za mu zo mu karasa shi bi idnillah. In babu kuma, insha Allah akwai malaman da dama suke ɗaukan mana wayannan ɗawainiyoyin, Allah ya saka musu da alkhairi. In akwai lokaci, akwai tambaya ɗaya ko biyu, shikenan mu rufe. Na'am.